Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf dan Yamurin Hausawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din akwai yar matashiyar nan mai suna Berekete. Kuna iya kiranta Fatutuwa, kuna iya kiranta Fatille, kuna iya kiranta Kande, kuna iya kiranta Silili, kuna iya kiranta amaryan kwana kwana kadan. Amma dai bari mu ji sunanta daga bakinta.
Yau har da wani ƙari na samu wai Kande?
Kande haka na ji a gida na kiran ka mana.
Ni ɗin?
Eh.
Kullum dai sunan ƙaruwa yake yi kenan.
A'a.
Amma daga bakinka.
Daga bakinka.
Kaga yanzu ya zama rago 31.
Rago?
Dama wancan satin guda 30 ne. Saboda sunan da ka lissafo sunan guda 30 ne. Kaga yau na samu ƙarin ɗaya.
Allah sarki.
Kai, na ji daɗi. Wato na ga yadda zan zauna in fara jan nama.
Allah sarki.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum sunana Fatima Idris Abdullahi, Fatisha Nasarawa, 'yar hannun dama Shamsuddin.
Fatima Idris Abdullahi.
Abdullahi.
Ta hannun dama Shamsuddin.
Shamsuddin. Idan ba su gane ba in ce musu Shamsuddin Yahaya Sani.
Idan ba su gane ba. To ya aka yi kika zama hannun dama Shamsuddin Yahaya Sani?
Me ne dogon bincike?
A'a.
Ina sai hannun daman shi ne.
Ai ni babanka ne.
Kai babana ne.
Ko? To ina so ka fada mun, duk yaron da yana neman tarbiyya wurin baban shi, duk abun da zai yana fada ma baban shi. Menene ya aka yi ka zama hannun daman shi?
To amma ka san dai akwai sirrin da.
Akwai hannun daman da ya wuce mutum da matan shi? Eh?
To ni dai na san ni 'yar hannun daman shi ce, shi ma na hannun dama ne.
To kuma matan shi ne hannun mene?
A ita ma 'yar hannun dama ne, amma kuma ka san matsayi matsayi ne. To daga ita dai sai ni.
Daga ita sai kai.
Daga ita sai ni. Da ni da ita duka hannun daman shi ne, amma dai yanzu dai daga ita sai ni, ita ce.
Wayo Allah, Allah na gode maka.
Na san dai ba gulma ne ba?
Daga matan shi sai kai.
Eh.
Ko?
Daga ita sai ni. A hannayen daman ba?
Kai.
Mutum Gulma dai ba kyau wallahi.
Allah sarki. A'a, ba gulma ba ne, a yanda na ji kullum.
In ma kai na idan ta ji ne to ta sani.
Wane ne? Me ya haɗa jirgi da gada? Eh?
Hanya.
Ke da nan da kwana kaɗan zai asiri da ke. Me ne a wurin ta tira mu kenta?
A'a, ba siyarwa ba.
Eh, menene? Ka faɗa mana. Eh?
A bakinka aka ji.
To Fatutuwa, kamar yadda ka sani.
Ban
A kowane Durba sai ya dai tukuna kafin ka mun sannu. A kowane Durba din muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun gayyata baki daban-daban a cikin shirin ko?
Da gaske.
To yau fa ba bako ne muka gayyata cikin shirin ba.
Ɗan gida ne kenan.
Dan gida ne. Wanda ɗaya ne daga cikin, in ana lissafa masoyan kafan DITV.
Dole a sa shi
to dole sai na san sai ya zo ƙarshe.
Wannan gaskiya ne. Ƙarshe?
Eh.
Ban gane ƙarshe ba. Yana gaba gaba.
Yana gaba gaba.
Yana gaba gaba.
Me yasa ka ce na gaba gaba?
A'a, to ni na sani ne ai. Ko masu kallo da sauraro ma za su.
Wai kai komai ka sani ne? Komai ka sani?
To ba na sani ba ne zan ce na sani, idan ban sani ba zan ce ban sani ba ne?
Haba.
Ikon Allah.
Kai Fatutuwa da ƙananan idon ka kamar.
Idan ban sani, wallahi gwara nawa. Ka gan su na abu buɗe. Wallahi ka
Eh, daga gani ba ka da ta ido wallahi. Gaskiya ba ta ido kam, na ga alama.
To ai kai ne baban nawa, sai ka dinga dai.
To Fatutuwa, akwai ɗaya daga cikin wanda yana ba da guduma cikin wannan, ba shirin nan ba, gaba ɗaya wannan kafa na DITV Alheri Radio, wanda na ga ya sha takunkum.
Ai ya doka.
Eh?
Na bi doka.
Eh, na ga ya sha. To amma dai ka faɗa musu sunanka, na san kana faɗa sunan masu kallo da saurare sun san wane ne bakon namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Ahmad Gata.
Sunanki Ahmad Gata.
Ahmad Gata.
Ahmad Gata, dama Gatan da ina jin ka kai ne kenan?
Ni ne.
Kai kadai abunka?
Kadai ne abun.
To wannan haka yake, kun ji sunan shi Ahmad Gata.
Daga jin sunan fa kun san ba bako ba.
To Fatutuwa, Kafin mu baje abun a fefe, bari mu je ga Shamsu Yahaya Sani.
Na hannun daman Fatishuwa. To ka dinga cika mai sunan mana.
Shamsu Yahaya Sani, idan kana tare da mu.
Na hannun daman Fatishuwa Nasarawa.
Ka dan sa mana kadan mu je.
Ga darakta planning, shugaban NNPC, mukamai da dama. Wayyo arewa, mu tashi dai arewa, mu farka arewa. Me faru muke kuka ne mutan arewa?
Me faru muke kuka ne mutan arewa?
Ina za mu je, ina za mu kwana?
Yayin da kai tunanin kai 'yarka aikatau, to kai shirin ka rushe dubun jama'a a yau. Zamanta kusa da kai shine nasarar mu yau. Idan ta ɓaci al'umma sun ɓaci. Ilimin ɗiyarka ba ta mafi inganci. Dan gyaruwarta ne samun sassauci. Dan in ta ɓaci al'umma mun ɓaci. Mata su daina talla ai bai kama da su. Ina za mu je, ina za mu kwana?
A zaman gidan aure kar da a raina mata. Wacce ta yi biyar aure ai ita ce da gata. Kaga so da soyayya amma an fusata. Abu ɗan ƙalilan sai ya ce na sake ta. Martaba ta aure yau an bar girmama ta. 'Yan arewa,
mu bar raina mata.
Mazan arewa,
mu bar raina mata.
Matan arewa,
ku bar raina kowa. 'Yan arewa,
mu bar raina juna.
Matan arewa,
ku bar raina maza.
Mazan arewa,
ku bar raina mata. Ina za mu je, wai ina za mu je?
Ina za mu je, ina za mu je ne? Haƙƙi na junanmu ya aje mu waje. Ni ina ƙin ka je can, kai ma kana ƙin in je. Hasada da ƙyashin juna ina an ka je? Gashi mun ɗau sake, su wasu kwa sun tsallake. Arewa gidanmu ne mun bar shi an hallake. Kuma ni ne da kai mun kai wannan sake. Ina za mu kwana?
Ina za mu kwana?
Ina za mu kwana?
Ina za mu kwana?
Mun ka rushe gidan ka faɗan ina za mu kwana? 'Yan arewa,
mu bar raina juna.
Matan arewa,
ku bar raina maza.
Mazan arewa,
ku bar raina mata.
Wannan haka yake. Fatutuwa, bayan kin dan taɓa rawa din, yanzu gashi mun dawo, kuma bari mu je kai tsaye ga shi bakon namu.
To dai baƙonmu muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah, alhamdulillah, barkanku dai.
Amma ai kai ba bako ba ne ko?
A, ni gaskiya ba
Gaskiya ba bako ba ne.
To Fatutuwa, wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shine na farko a wannan shekara, na shekara 2021.
Na gaskiya ne.
Kuma zai mu yi amfani da wannan dama in mun dan tattauna da shi bakon namu, sai mu saki filin ga masu kallo da saurare wurin ganin sun ba mu shawarwarin da ya kamata a cikin wannan shiri.
ba mu ba su dama Wannan shiri, wannan gaskiya ne.
Domin ba zai mu ci mu kaɗai ba.
Kuma dama ai dan su muke zaune a nan.
Wannan haka yake. Kuma wannan kafa na DITV da Alheri Radio, burin shi kullum ya ga yana tafiya kafada da kafada da wanda suna saurare mu.
Kwarai da gaske.
Bari mu fara da shi Ahmadu.
Shi bakon namu yau.
Ahmadu zai kace.
Shi ma sai ka lalata mishi suna. Ahmad.
In ka ce Ahmadu ai ka ɓata sunan.
Shi ne ai, Ahmad.
Ko da yake bari in yi shiru ba, kar in kira suna Ahmad.
Yawwa, Ahmad.
Ahmad.
To Malam Ahmad, ga ka a wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
Gaskiya.
Kuma kai ne mutum na farko da ka fara shigowa cikin wannan shiri a wannan sabon shekarar.
Gaskiya.
Shin wani shawarwari ya kamata a ce ka ba ma wannan shiri don ganin shirin ya ƙara ingantuwa da dai sauransu?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
A farko dai, kamar yadda na saba shigowa wannan shirin mai albarka, ba zan yi ni kaɗai ba sai na ambaci ainihin shugaba uban tafiya, wato Dr. Hakim Baba Ahmad, ainihin yariman jama'a, shugaba mai adali kuma mai taimako, mai son a taimaka. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin.
A gaskiya wannan shiri zan ce, ko kuma in ce wannan gida tana samun tallafi ne 100% ta ɓangaren shi, musamman ma wannan shiri mai albarka. Mutumin da ya ware irin wannan lokuta domin a faɗakar da mutane irin abubuwa da yake faruwa domin haɗin kan al'umma gaba ɗaya, wannan ya cancanci a yaba masa.
Sosai.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kuma Allah Ubangiji ya kare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya sa ya fi haka.
Amin.
To alhamdulillahi, ni zan yi alfahari da wannan rana da kuka yi magana cewa ni ne farko, ni ne farko a wannan shiri a wannan shekara. To gaskiya ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske, saboda wannan zai zame min abin alfahari. Eh, zai zame min wannan abin alfahari. To alhamdulillahi, wannan shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Na sha yin magana duk lokacin da na zauna wannan kujera, nakan yi maganan cewa iri-irin wa'annan shirye-shirye da ake yi, wato idan muka duba shekaru can da suka wuce, Kaduna mun kasance cikin wani yanayi na naka sai naka. Ba ruwan wani da wani sakamakon irin ƙabilanci da bambanci da ɓangaranci da yake zukatanmu. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa, cikin irin wannan shirye-shirye mai albarka, akan jawo mutane masu kima, masu mahimmanci, wanda suka san me suke yi, sukan faɗakar da mutane domin su gane ina aka nufa. Wancan ƙabilanci da ake da ɓangaranci fa ba zai nuna mana inda muka dosa ba, kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dole ne sai an dawo an ɗinke, da Emmanuel da Nasiru a zo a zauna. Ni ina da hikima a matsayina na Muhammad, Emmanuel shi ma yana da hikima, sai mu zo mu zauna waje ɗaya, kowa ya kawo irin hikimarsa, a haɗa waje ɗaya. In wajen nema ne, sai ki ga an amfani juna.
Sosai.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ni kaɗai a ce ni in yi in kwashe ni kaɗai, ba zai yiwu ba. Dole sai da taimakon ɓangare da ɓangare. To, wa'ancan shekaru baya kowa ya koma ɓangaren shi. Dole a samu ci baya. Ba za a taɓa samun ci gaba ba. Da ni da kai dole sai mun zo mun haɗu, wanda yake Kafanchan, wanda yake Zangon Kataf, wanda yake duk dai Southern nan haka, sai ya zo ya haɗu da 'yan ɓangaren nan, su Tudun Wada, su Unguwar Rimi, dole a zo a haɗu a yi kasuwanci tare. Ni abin da bana creating ɗin shi a area ta, kai kana creating ɗin shi a kudanci, ka kawo shi arewacin nan, mu zo mu haɗu. Ni kuma abin da nake samarwa a nan, in kai maka can. A haka za ki ga an samu ci gaba, an samu ainihin tafiya mai kyau. Amma ba zai yiwu a ce wai dole dole ni kaɗai zan samar ma kaina abin da zai ci gaba. To sakamakon irin wannan shirye-shirye masu albarka da mutane da kuke kawowa suke jajircewa, suke faɗakar da mutane akan wancan ƙabilancin fa lalle sai an ajiye shi.
Ƙwarai da gaske.
Dole sai an ajiye shi. Ni in ɗauki ɗana in sa shi a makarantar da Emmanuel yake. Ɗan Emmanuel yake. Emmanuel shi ma ya ɗauki ɗan shi ya sa a makarantar da ni Ahmad Gata ɗana yake. Sai a samu fahimtar juna, sai a tafi. Da ɗana da ɗan shi, kowa dai ya san gidan shi. Ni musulmi ne, shi ma ya san shi. Kowa da addininsa. Ba zan hana shi yaro na, addini na ba zai hana shi ya nashi ba, shi ma addinin shi ba zai. Haka za a tafi cikin walwala da kwanciyar hankali. To hakika irin kiraye-kirayen da kuke yi wallahi ya amfanar matuƙa, saboda an samu ragowar wannan abubuwan kusan in ce 80 bisa 100. Kaga ko alhamdulillah, an ci gaba, an samu nasara.
Malam Ahmad, a wannan shekara na 2021, ta ɓangaren ka, yaya kake gani ya kamata wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam ya fi focus, me ana ce da Hausa, ya fi Fuskanta. Wani ɓangare ya kamata mu fuskanta wurin ganin cewa mun kara inganta wannan shiri ya zo ma a masu kallo da kana ɗaya daga cikin wanda suna kasancewa da wannan shiri a kowane Durba? So wani ɓangare ne ya kamata mu bi mu taba wanda ba mu taba ba? Sannan yaya zai mu yi mu kara wato ƙarfafa da wannan haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya?
To alhamdulillahi, ka san kowane rana da akwai abin da yake faruwa. Kowace rana akwai abin da za ka ga ya faru. Ta gobe ta wuce, ta yau ake ciki, to za mu riski gobe ne. To kamar yadda ka yi bayani a wannan shiri, hakikanin gaskiya ba wai kun ɗauki ɓangare ba ne guda ɗaya, kukan ɗauki ɓangare daban-daban kukan yi, ko ba gaskiya ba ne? Kukan taɓa shi, amma dai inda kuka fi mai da hankali dai a wannan shiri shine dai yaya za a zo a zauna lafiya, zaman lafiya. Hakika kamar yadda na faɗa ɗazu baya, wallahi tallahi sai da muka wayi gari a nan jihar Kaduna, ni ban isa in tsallaka in je kudancin Kaduna ba, gaskiyar magana. Saboda menene?
A da kenan.
Yes, saboda wani abu da yake a raina. Shi ma wanda yake can ɓangaren bai isa ya zo area da nake ba saboda wani abu da yake a ran shi. Amma menene sakamakon irin wannan ainihin tafiyar taku da ainihin nuna ma mutane cewa wannan fa ba daidai ba ne? To gashi nan an samu sauƙin haka ɗari bisa. Zan ɗauki hajata in je in kafa a can kuma in siyar in ci riba. Wasu ma za ka ga suna cewa wai area da nake ma ba zan samu alheri kamar yadda zan samu a can ba. To kaga duk irin wannan kiraye-kiraye ne. Dole hakan nan dai za a ci gaba. Dole hakan nan za a ci gaba ta ɓangaren menene? A kira wancan ɓangaren, a kira wani a cikinsu, nan ɓangaren ma a kira wani, a zo a zauna. A nan ne za a samar da menene yake faruwa. Ai ɓangare na akwai abu kaza, shi ma wannan ɓangaren, to ya za a gyara? Za a buɗe layi, mutane za su kira, za su ba da shawara. Ai a waje ɓangare na an samu matsala kaza, ya za a yi kaza? To shi ni shawarar da nake bayarwa, a yi kaza, a yi kaza. To ta irin wannan abubuwan a yanzu haka wasu abubuwan ba za ka iya sanin abun da yake faruwa a wani guri ba. Sai menene? An kira ɗan Tudun Wada, yana nan ya zauna. An kira ɗan Zangon Kataf, shi ma yana nan. To dukkaninsu kowanne nasu zai kira waya, zai faɗi me abin da yake faruwa a area shi. To fa ko duniya kuma ana ji. To ta nan duk mutumin da yake da irin wannan yunƙurin abun ya ga an kira, an yi bayani, to aka yi mai nasiha, to a hankali a hankali za ka ga ana samun sauƙin.
Wannan gaskiya ne. Fati Sili, kin ji irin guduman da shi Ahmad Gata ya ba da a cikin wannan shiri. To ina ganin ki ɗan faɗa musu masu kallo da saurare lambobin da zai a kira waya mu ji ta bakin su. Abun da muna so, idan ka kira waya, don Allah ka faɗa mana hanyoyin da ya kamata mu bi a wannan sabon shekarar da muka shiga wurin ganin mun kara inganta muku wannan shiri na Najeriya da harshe daban.
Wannan gaskiya ne. To lambobin dai ba su sake ba, wato 08145687335, sannan akwai 09065143699 a ƙarshe.
Ki sake ba da wannan lambar waya.
To lambobin dai su ne 08145687335, sannan akwai 09065143699 a ƙarshe. Waɗannan su ne da za a tuntuɓe mu.
Hello. Hello.
Abdullahi, sannun ku da aiki.
Sannun ka dai.
Yawwa, Ahmad Gaita da kai da Fati, ina muku barka da zuwa.
To,
muna godiya.
Alhamdulillah.
Tsakani da Allah muna jin daɗin wannan shiri naku da kuke yi. Na farko dai kuna magana da Yakubu Manci Badiko ne.
To, Manci Badiko, muna tare da kai.
Yawwa, gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku, kuma idan ka kula, ai Kaduna gaskiya in ka kula zaman lafiyar ta ƙaruwa yake yi, ba wai raguwa yake yi ba. Kuma ka ga irin wannan kiraye-kirayen da kuke yi yana da amfani ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Saboda abin yanzu ya wani canji ne ya samu wanda ya kamata a ce mu mu hankalta mu kanmu, mu riƙa son junanmu. A daina haɗa mu rikici. Idan an waɗanda suka haɗa mu rikicin nan, in ka kula mu suke bari da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ba samu hana kanmu zaman lafiya, tunda in kulla gari aka yi, wa yake shafa? Ai mu ne take shafa, mu talakawa.
Farash, farash.
To kaga ya kamata a ce muna haɗa kanmu bakin gwargwado, mu riƙa Kula da duk wannan shirin naku lokacin da za ku yi shi, mutane su riƙa saurara. Wannan kiraye-kiraye wallahi ba ƙaramin amfani yake da shi ba. Tunda yanzu za ka ga ka shiga lungu da sako na ko ina, za ka ga baka da tare da wata damuwa.
Gaskiya.
Akasin da duk inda za ka shiga sai ka ga gaban ka yana ɗar cewa kai, in ka shiga nan gurin fa kila wani abu zai faru da kai.
Gaskiya.
Amma duk inda ka shiga za ka ga an karɓe ka hannu biyu, dama sai ga kamar ɗan wajen ne kai.
Wannan haka yake.
To ka ga an ci riba ko yanzu ba laifi bakin gwargwado. Yawwa, to saboda haka ku ci gaba da wannan kiraye-kiraye, ku tashi lafiya daga Yakubu Manci Bado.
To, mun gode Manci. Alo.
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 Barka da aiki.
Yawwa, sannu, amma ka ɗan ja baya da akwatin talabijin naka.
Ok, to barkanmu da sabuwar shekara.
To, mun gode, wane ne?
Kuna magana da Hudu Dufa-Dufa ne, ina kiran ku daga nan tsakiyar garin Kaduna.
To Malam Hudu, sai ka ɗan kara baya dai, don muna jin muryar mu a akwatin talabijin naka.
Ok, to kuna ji na?
Eh, a gurguje don Allah.
To ina muku fatan alkhairi kuma ina yi wa baƙo fatan alkhairi.
To, mun gode, mun gode.
Kuma kamar yadda masu kiraye-kirayen waya suke yi, duk shirin da ake gudanarwa wanda ake gabatarwa a wannan gidan rediyo muna jin daɗin shi ƙwarai da gaske. Sai dai kamar lokacin an kira a ba da shawara, to daga kiraye-kirayen waya ne na masu sauraro za a gane wani shiri ne ake da wasu matsaloli ake buƙata a gyara, wanne ne kuma ake so a inganta. Ina muku fatan alkhairi da fatan za mu ci gaba da ganin alkhairi a wannan sabuwar shekara.
To, muna
godiya sosai. Mun gode. Hudu ko?
Hudu daga
Alo. Wa alaikum salam.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Gaskiya ne.
To sunana Saifullahi Muhammad daga nan Baballe Abba Plaza.
To Saifullahi, muna tare da kai.
To alhamdulillah, gaskiya masu kiraye-kiraye waya da baƙi wanda ake kira gaskiya suna ba da shawarwari sosai yadda ya kamata. To alhamdulillah, gaskiya sakamakon maudu'in da na ji, gaskiya haɗa kai yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana zaman lafiya a ƙasa.
Kwarashi.
Kaga kamar da yadda muke zaune lafiya. Mu muna makaranta tare da kaji Bayarabe nan, Inyamuri can, Katab can, waye ga dai nan dai. Duka ana zaune lafiya. Yanzu kamar ni na taso an haife ni a Unguwar Ma'azu. Bana nan ma na fita sai dai ka ji an ce ko Joseph ya zo nema na.
Kwarashi.
Ko kuma ka ji Ima ya zo nema na. Duk ba wani abu ne ke kawo wannan abin, zaman lafiya da haɗin kai.
Sosai
kam. To muna son kamar yadda ƙasar mu take a baya, Ubangiji Allah ya dawo mana ita. Kuma mu matasan mu Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Amin.
Shugabannin mu kuma Allah ya ba su dama su ƙara haɗa kanmu. Kuma zama mana da ƙasar mu lafiya.
Amin, amin.
Wannan kafa ta gidan DITV, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin.
Kuma wannan shiri Allah ya ƙara tsare ku, kuma masu shirin Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa. Ku ƙara jajircewa kan abin da kuke yi, Allah ya taimaka.
Amin. Amin mai jemu, amin mai jemu.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
To, assalamu alaikum.
Amin. Alo. Alo.
Alo.
To, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, baƙi sun yi jawabi ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, duk abin da aka ce babu haɗin kai, to hakika ba za a taɓa zaman lafiya ba.
Kwarashi, kwarashi.
To duk abin da aka ce akwai haɗin kai kuma sai kuma komai ya tafi daidai ba tare da an samu matsala ba. To alhamdulillah, har kullum addu'a da
Allah sarki. To bari mu ɗauka na ƙarshe. Na ga referee din yana ta daga mana jan takarda ko? Alo. Alo.
Mai ɗauka ne.
Alo. Alo. To muna jin ka, a gurguje don Allah.
Muna tare da ke.
Baki shirya ba ne ko? To muna jin ka, waye ne?
Na gode da abin da kuke yi.
To mu ma mun gode da abin da kina yi. Alo.
Alo.
To muna jin ka, a gurguje.
Barka da yamma, ni sunana Usman Bita ne, ɗan autan direban ma'aikatan lafiya.
To auta, wani shawara zai ka ba mu?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da ganin wannan shiri da kuke yi.
Kuma ina mai ba ku shawara da gargaya da matsaloli da ake samu a cikin wannan shiri, don Allah a ci gaba da yi, domin akwai amfani a ciki sosai sosai.
To, mun gode, mun gode Auta, mun gode sosai. Ahmad, akwai abun da kana so ka faɗa wanda ba mu tambaye ka ba cikin wannan shiri?
To, abin da zan faɗa shine, kira zan yi ga matasa. Duk da dai duk abin da dai ake yi a gurguje dai matasa, matasa, matasa su ne. Da zaman lafiya da rashin zaman lafiya, don matashi shi yake wanzar da shi. Yau idan aka ce matashi ya kama kanshi, ya nema abin yi, yana neman abu sana'a, yana da sana'a shi, kullum ya tashi ya san inda zai nufa ya je ya samu sisi da kwabansa. To in Allah ya so ya yarda, duk wani abin da zai kawo fitina a wuni, wallahi zai riƙa guje ma wannan abu. To sakamakon rena irin abu sana'o'in da suke yi, kana ganin wancan yana hawa mota, wannan yana sa jeans iri kaza, yana sa T-shirt polo kaza da kaza, ni ma zan yi, kuma baka da sana'a.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, Ahmad.
Dole matashi zai samu matsala.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Fati, ta ɓangaren ka, me zai ka faɗa wanda duba da cewa ana ta daga mana hannu?
Ana ta daga mana hannu, Inyamuri, lokaci ya riga ya harare mu. Ba mu da wani sauran lokaci, sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci.
Sannan wanda suna turo saƙonni, ku yi haƙuri, sai Allah ya kai mu, kuma za mu kara ba ku cikakken lokaci irin wannan. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin wannan gida tun daga sama har kasa, a madadin Samson Hayahaya Sani da kuma duk wasu wanda suka ba da guduma wannan shiri ya zo muku yadda kuke so, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban na bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito, babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya.